Hakika rayuwa na cike da al'amura na ƙalubale, koke da kuma juyayi iri-iri. Wasu al'amuran kai suka shafa kai tsaye, wasu ko suna da alaƙa da waninka, shugaba ne ko ko maƙwabcinka, iyalanka ne ko ko jama'ar gari. Duk ta yadda ka juya, sai dai a ce wani ɓangaren ya ɗan fi wani dama-dama. Ta haka ne idan ba ana haƙuri da kai zuciya nesa ba, sai ka ga ana ta yawan samun tashin hankali da rashin fahimtar juna. Ta yiwu shi wanda kake da matsala da shi bai sani ba, domin ba ka da zarafin da za ka iya isar da ƙorafin naka zuwa gare shi, sakamakon nisa, wata ɗaukaka da yake da ita, ko kuma wani dalilin na daban. Kaga kenan za a iya cewa an samu katsewa ko ma rashin zaren sadarwa a tsakani kwata-kwata. Sunana Aminu Umar Maɗaci daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu mai suna Da Dai Za A Ji Kokena. Shiri ne da ya buɗe wata kafa ga kowa da kowa domin ya isar da kokensa zuwa ga inda abin ya shafa, wato abin nan da Bature yake kira "to whom it may concern", da fatan samun biyan buƙata. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance.
Da za ka ɗauki zance na, da ka yi gyara kafin agin cire kwana. Ubangidana, da za ka ɗauki zance.
To, Masu iya magana dai sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Saboda haka sai ku ji daga bakin su.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Usman Suleiman, kuma chairman ɗin kasuwar Tudu Market Bauchi. Ina mika roƙonmu na kasuwar Tudu zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi a matsayin ta na mai adalci da ta taimaka mana wajen samun mana da parking space, kasancewar kasuwar namu ta riga da ta takura, ba mu da wani space inda kwastomomi suke zuwa zo su ajiye ababen hawansu don su shiga cikin kasuwar mu su yi sayayya. A sakamakon haka muke rasa kwastomomi, dole sun tafi wani kasuwanni saboda gudun cewa kada su bar abin hawansu ya zama da cewa an zo an sace, don haka suke barin kasuwar mu. Don haka muna roƙon mai girma gwamna a matsayin sa na jagora gare mu kuma mai aiki a jihar Bauchi, muna fata Ubangiji Allah ya sa sako mai je gare shi, kuma Allah ya sa ya ɗauki wannan magana mu da muhimmanci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammad Shafi'u, wanda aka fi sani da Shafi'u Muhammad Dan Yaya. Koke na a nan zuwa ga gwamnati shine kasancewa ni mazannin anguwan Zango ne, kowa kuma yana amfani da abin da ya gani ne a idonsa ko abin da yake faruwa a eriyansa. So gaskiya koke na shine ga gwamnati da kuma jami'an tsaro shine matasanmu yadda tarbiyyarsu yake ƙoƙarin kwacewa. Abu na farko shine za ka ji matasanmu ko taɗi suke yi suna ce Allah ya tsine musu a tsakaninsu. So wannan magana na Allah ya tsine mun, Allah ya tsine mun din, ko da mutum ne ya tsine maka fa ba za ka share bare kuma a ce Allah ne zai tsine maka. Shawari da nake bayarwa masu matasa da kuma iyayensu shine iyayen inda hali su yi ƙoƙari su ringa kwadaitar da su rashin yin abin, saboda abin yana da alaka da sakacin iyaye. Sannan su matasa, roƙo na da su shine don Allah su yi ƙoƙari su bari, saboda baki yana yanka wuya, Annabi ya faɗi wannan magana shi ma. Sannan kira na da jami'an tsaro shine yaran nan gaba ɗaya yan uwanmu ne. Mun ina roƙon jami'an tsaro da ba wai a zo yara in sun yi laifi a bi su da gudu a kama su kawai shine abin nan ba, a'a, su zama abokai, ya zama ba wani tsoro mai tsanani tsakanin su. Jami'an tsaro su gane jami'an tsaro suna ƙoƙarin gyara su ne, ba wai suna ƙoƙarin cutar da su ba. Don yanzu da yaran ba sa tsoron Allah, ba sa tsoron iyayensu, amma suna tsoron jami'an tsaro. So jami'an tsaro su ya kamata su taimaka mana su nuna ma yaran nan matsayinsu a gurinsu da kuma irin matsayin aikinsu a gurin yaran. Saboda haka roƙona ya fi yawa ta ɓangaren jami'an tsaro, don Allah a taimaka, a taimaka, yaran nan namu ne gaba ɗaya. Za su kasance sun fi tsoron ku, sun fi jin maganan ku, sai kuma maganan iyaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Ni ce mai suna Esther Ɗanladi daga nan kasuwan Yalwan Tudu. To, a gaskiya dai ƙorafi na a farko dai na godiya ma gwamnanmu na Bauchi, shi Senator Bala Muhammad, da ayyukan da yake yi, gyara gari da sauran abubuwa. In aka zo ta fannin mu ta Yalwa nan, muna murna saboda ayyukan da ya yi, gyara hanyoyin da yake yi. Amma ƙorafinmu a nan kaɗan shine ya yi aiki mai kyau, amma kaman waɗanda aka ɗan ɗaɗɗaga su Har yau da dama da yawansu ba su samu gun da za su tsuguna ba. Kuma mutane ne masu iyalai, suna da dependents a kansu wanda sun depending a kansu, abinci da sauransu, kuma ga yanayin rayuwa. So muna roƙon gwamna ya sake dubawa wannan wayannan da ba su samu matsuguni ba, ko a ɗan create musu, a ɗan sama musu gun da za a mai da su da za su ci gaba da ɗan juyawa, saboda yanzu yanayin rayuwan ya yi nauyi, kowa na fama, kowa na cikin wani yanayi. Da gwamna ya dube mu da idon rahama, ya dube mu 'yan kasuwan Yelwa, ya kawo mana madauki ɗauki, ya duba mu, don gaskiya muna da yawa, mutanenmu suna da yawa suna fama gaskiya. To, mun gode.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Usman Hussaini. Da farko ina godiya wa wannan gwamnatin jihar Bauchi bisa ga ayyuka da take yi, wanda shike kowane ɗan jihar Bauchi yana alfahari da haka. Wannan gaskiya muna jin daɗin dukkan abin da take yi, muna jin daɗin ayyukan da ake yi, muna alfahari da ayyukan da ake yi, muna alfahari da gwamnanmu. Amma sai dai akwai kuka. Kukanmu shine gaskiya a lokacin da aka kafa wannan gwamnati, akwai jama'a wanda suke da yawa wanda suka ba da goyon baya wa wannan gwamnati. Goyon bayan da aka bayar ma wannan gwamnati, ya kamata a ce a yanzu an samu a yin biyu bisa uku. Alhamdulillah da ayyukan da aka yi, amma muna son da ya zamanto su 'yan siyasan da suka yi ƙoƙari aka kawo wannan gwamnati, lallai a yanzu a dube su da idon rahama, a taimake su, a taimaki dukkan ɗan siyasan da ya ba da gudunmawansa. Akwai wanda ya ba da gudunmawansa ta harcensa, akwai wanda ya ba da gudunmawansa ta aljihunsa, akwai wanda ya ba da gudunmawansa ta shawarwari. To ina kira ga gwamnati a dubi irin waɗannan mutane, lallai a taimake su, a taimaka, domin saboda a yanzu haka akwai wanda, wato za mu ce a Hausance, wake ya yi amma kuma damo ya makance. An yi hanyoyi da yawa gashi nan wanda shike da za a bi domin saboda a mora. To amma kuma waɗanda za su bi kan hanyar nan suna cikin wani hali. Saboda haka akwai matsala. Muna kira ga gwamnati a taimaka, a taimaki ƙananan 'yan siyasa da manyan ma, musamman ƙananan 'yan siyasan nan. An saba da idan an kafa gwamnati, ƙananan ƙananan 'yan siyasa akan taimaka musu, a haɗa mutum 20 ko 10 a ba su aiki, ko kuma a ba da wani aikin a ce a ɗan cire wani abu a cikin riban da aka samu a sallame su. To muna son wannan gwamnati ma ta yi irin wannan. Sa'annan na biyu, 'yan fensho wanda shike lalle suka taimake mu aka kafa wannan gwamnati, muna kira ga gwamnati a taimaka a zamanto an biya su. Mutanen nan suna da 'ya'ya, suna da iyalai, akwai wanda yake da mata uku, akwai mai mata huɗu, akwai wanda yake da 'ya'ya 10 ko 20, wanda idan Allah ya sa aka taimaka aka biya su, wallahi zaɓe na gaba su ba sai mun yi magana wa babanmu nemi alfarmansa ba, su da kansu 'ya'yan ne za su ce a zo a zaɓi wannan gwamnati domin saboda ta san abin da ta yi wa mahaifinsu. Wani a yanzu haka bai da abin da zai ci, akwai wanda shike kuma bai da ma yadda zai yi, akwai wanda ma bai da lafiya. To muna kira ga gwamnati, lalle 'yan pension nan a taimaka a ga an biya su hakkinsu, a biya su hakkinsu, hakkinsu ne. Idan aka biya su, wannan zai taimaka mana wajen zaɓe na gaba, wannan zai taimaka mana wajen kafa gwamnati na gaba. Ba wai sai lalle kai mai girma gwamna a yanzu ne a zaɓe na gaba kai ka tsaya takara ba. A'a, ko da waye ne ka kawo, idan dai ka taimaka, in ka shiga wanda kake buƙata, to jama'a za su ga cewa watakila yadda kai ka taimaka nan, watakila wannan ɗin ma zai taimaka. Saboda haka ina fatan Allah Ubangiji ya sa yadda muke ganin ayyukan nan lafiya, Allah ya sa mu bi kansu lafiya, kuma a taimaka lalle aljihun mutane, wato ya zamanto an taimaka wa mutane. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Shi kuma muna masa addu'a, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Yadda kowa ake murna da abubuwan da aka yi har gwamnati ta bada masa wani award, to muna fatan wannan award din zai zamanto kowane ɗan jihar Bauchi zai alfahari da wannan. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.
To masu kallo, kun dai ji irin koken da bakin namu suka bijiro da su, da fatan saƙonninsu za su samu isa kai tsaye zuwa ga muhallinsu. Kuma za ku iya ajiye mana naku koken a comment section, wala Allah kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu. Kuma da hakan za mu dasa aya a cikin shirin na yau. Sai ku biyo mu akan wannan tasha daidai wannan lokaci domin ganin wani sabon shirin. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu akan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X @MDCStudios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin abokan aiki, ni da na gabatar nake fatar mu kasance cikin zaman lafiya, walwala da kuma wadatar arziki. Bisalam.
Hasashe na.